Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, fatan an tashi lafiya. A yau ina so zan yi magana game da wasan da Barcelona za ta buga da Bayern Munich an jima da misalin ƙarfe 8 a cikin gasar Champions League. A wasannin da za a buga yau na gasar Champions League, musamman wasa da ya shafi ɓangaren Group C, a yau za mu tabbatar da yiwuwar zamar Barcelona a gasar ta Champions League da rashin yiwuwar zamansu a gasar. Kafin mu tsunduma cikin shirin, ga yadda tebul ɗin 'yan Group C yake. Idan muka duba a wannan hoton, Bayern Munich ita ce ta ɗaya. A wasa huɗu da ta buga, ta ci wasanninta ƙwaya huɗu duka. A wannan Group C ɗin ba wanda Bayern Munich bata ci ba. Tana da point 12 a wasa huɗu, tana da goals ƙwaya 13. Wannan shine dalilin da yasa take na ɗaya. Na biyunta su ne Inter Milan. A wasa huɗu da Inter Milan suka buga, sun ci wasa biyu, sun yi draw guda ɗaya, an ci su wasa ɗaya. Suna da goals ƙwaya shida, sannan suna da point ƙwaya bakwai. Na ukunsu su ne Barcelona. A wasa huɗu da Barcelona ta buga, da ƙyar ta ci wasan ta ɗaya, aka ta yi draw guda ɗaya, sannan an ci ta wasa biyu. Tana da goals ƙwaya takwas, tana da point ƙwaya huɗu. Na ƙarshe a cikin group ɗin su ne Viktoria Plzen. A wasa huɗu da suka buga ba su ci wasa ko ɗaya ba, suna da goals ƙwaya uku, ba su da point ko ɗaya. Kusan dai kawai zan ce a wannan season ɗin point suka zo rabawa. Group ɗin Barcelona, ana da buƙatar abu biyu ya faru kafin Barcelona ta fito daga group stage na gasar Champions League. Idan har abu biyun nan bai faru ba, ɗaya ya faru ɗaya bai faru ba, babu damar fitowa daga group stage. Europa League confirm to Barcelona. Abu na farko, Barcelona tana da buƙatar Viktoria Plzen ta ci Inter Milan ko kuma ta riƙe ta draw, mai ci ko mara ci. Amma mun fi buƙatar mara ci saboda mai ci point ɗaya kenan. Abu na biyu shine muna da buƙatar Barcelona lallai ta ci ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich a wasan anjima. Idan har bata ci ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich ba, ko da Victoria sun ci Inter Milan, Barcelona ba za ta fito ba, saboda ta rasa point uku. A yanzu haka Inter Milan sun riga da sun yi ma Barcelona nisa da point uku. In har bata ci point uku ɗin nan na wasan yau ba, ta kamo Inter Milan a point ba, to babu damar fitowa daga group stage. Ko da Barcelona ta ci Bayern Munich, idan har Viktoria Plzen suka kasa cin Inter Milan ko suka kasa riƙe su draw, Barcelona ba za ta fito ba. Sabida haka dama ta farko da Barcelona take buƙatar ta gani a wasan yau da za a buga shine Victoria ta ci Inter Milan ko kuma ta riƙe ta draw. Saboda za a fara buga wasan Viktoria Plzen ne da Inter Milan. Idan har Viktoria Plzen ta ci Inter Milan kafin a buga wasan Barcelona, hakan zai ƙara ma Barcelona ƙwarin gwiwa wajen lallasa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich. Da yawa suna ganin cewa Barcelona ba za su iya cin Bayern Munich ba, labari ne zai maimaita kansa. Abin da nake so su sani shine bal ba haka take ba. A ko da yaushe bal na iya canza, abin da kake tunanin zai faru bai zama lallai ya faru ba. A ko da yaushe Allah na iya canza lamarinsa. A ko da yaushe. Saboda haka mu daina tunanin cewa Bayern Munich sun saba cin Barcelona, a yau ma za su iya cin su. Komai zai iya faruwa. Ba na so a ce Barcelona ta shafa Bayern Munich amma Bayern Munich ta ci Barcelona. Na fi so a ce Barcelona sun shafa kuma sun ci. So ina yi ma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona fatan alkhairi da fatan nasara a wasan da za ta buga yau. Da fatan kuma Allah ya sa Viktoria Plzen ta ci ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Inter Milan. Sannan idan Allah ya kai mu an jima da misalin ƙarfe 7, awa ɗaya kafin a fara buga wasan Bayern Munich, akwai sharhin wasanni da za mu yi live a Telegram. Channel ɗin da za ku bibiye mu domin kasancewa da mu a wannan live ɗin shine Hausa Commentary. Idan kana Telegram, kar ka bari a yi babu kai, ka kasance da mu a wannan lokacin. Nagode, ni ne naku Hamzawi Farin Zaki, wanda aka fi sani da Hamza Ɗanjuma. Nagode.